Da labarkamu da dawowa daga nan wato tashar Trust Radio da ke a kuke sauraron mu a yanar gizo trustradio.com.ng ko kuma a ta wato Radio Garden. Sunana Zainab Alƙali yar baba, kuma ba ni kaɗai bane, kamar yadda kuka sani, tare da baƙi na nake, Rukayya Muhammad Dambawa da kuma Amina Muhammad Sani. A barkamu da dawowa.
Barkanmu dai.
To madalla.
Barka dai.
Barkamu da dawowa. Yanzu za mu je mu duba shin ita kuma mace ya za a yi ta zama nagari, tunda mun je ku kuɗe kowa faɗi irin yadda ya fasanta mana miji nagari yake, duk da dai a kin san masana su kuma da yawa akwai yadda suka siffanta miji nagari, ko da ke yawanci za ki ji a an fi magana akan mata ta gari, mata ta gari, mata ta gari. Ai ala baka mata ta gari, da matan ma ai muna son miji na gari. Duk da wani lokaci, Rukayya, zaki ga idan namiji ko da wani abu yake yi na rayuwa ko batanci haka ko wani abu, zaki ji an ce an ya samu mace ta gari shikenan. To kuma ta ba ku buƙatar maza na gari a wannan, saboda ban kuji kun lissafo cewa namiji na gari, miji na gari shine mai haƙuri, wanda baya irin shaye-shaye, baya wasu abubuwa, neman mata, irin wato mu'amala da mata ta hanyar da addini ba shi bai dace ba. Da kuma wasu fasalta kuma namiji na gari shine a matsayin wanda mai neman wa iyalinsa cikin rufin asiri ba tare da wai irin ya duba ƙarfin aljihunsa ba. Sukan ce mai zuciya ba mai dukiya ba. A da yawa dai wasu sun fasalta miji na gari da dama, wanda kowa dai da yanda ya ɗauka. Sai dai kuma sun ce yan matan yanzu mu ba nan muke kallo ba, inda da wannan kumban susan, sannan wani ta ce ai zan kaɗe nake so. Wata ba akan fara cewa ta dace ne a lokacin da aka ga kayan aure an zo da akwati ana ayyar sai an ce kai kun ga kayan wannan, ta samu miji na gari. Wanda sai daga baya zaki ji ana cece ku ce ana
Yana jibgarta ba za a fara a me yasa da sannu na haka ne.
A Rukayya, za a yi mace ta siffanta kanta da mace ta gari? Wace ce mace ita kuma ta gari ta yadda har za ta yi tunanin haɗuwa da miji na gari?
Mace ta gari ta ce mai kamun kai, mai kunya, mai addini, duka biyu. Sanin ya kamata. Na ce maganar kamun kai, a matsayin ki na mace, Allah ya halicce ki a kan ki san mutuncin kanki, ki san kiman kanki, ki kama darajar kanki kafin wasu masu baki daraja, kin gane? To mace ta gari kenan ba za ta yi tunanin ya kamata kuma ta san kima, don saboda mata tari yanzu suna ganin cewa rayuwar TikTok ina ita rama ana waƙa rayuwa ce ta a zo a gani, kuma ba rayuwar mutunci ba ce ba. Ya mace ta san kiman kanta. So mace ta gari ta ce mace ta san kiman kanta, take da daraja, take da daraja, take da abin nan, kamun kai, ga ilimi ko ta amfani da iliminta, kin gane? To ta ce mace ta gari a tunani na kenan.
A Rukayya, mace ta gari, kina ganin yadda kamar kika faɗa namiji ya kasance da kumban susa, za a iya cewa mace ta gari ba ta kasance akwai wannan kumban na susa, ko kuma dai akwai wani irin ita zan iya cewa wani irin nagarta da ya kamata a ce tana da su ta yadda shine za ta kasance mace ta gari?
Eh, tabbas, ni nawa a gani na, a misali ina namiji, mace ta gari ita ce wacce in an bawa 'ya'ya za ta iya musu tarbiyya mai kyau. Mace ta garin kuma zai yiwu eh macen ita ma ya zamana akwai abin hannu.
Abin hannu.
Tabbas, ya koda babu abin hannu, ya zamana akwai basiran da in an baki ɗaya zaki iya mai da shi biyu. Ba wai kawai dai ke kina neman miji na garin ne mai abin hannu, ki tatse babu investment, a ƙare a koma kuma ana lallaɓawa, ba mace na gari ba, ba namiji na gari ba. To da both ways.
Eh, a riƙe wasu fasalta mace na gari a matsayin macen da take iya kula da 'ya'ya da gida, a wacce take da addini da sauransu. Ke kina ganin haka din ne, ko ita ma dai sai tana da kumban susan nan? Duk da dai mata sun ce wai maza sukan ce me zaki kawo kan teburi? Wata ta ce ai halayya na zan kawo, ba wani zancen kuɗi. Ya kika ɗauki wannan? Shin ke ma kin kalli wannan macen da Amina ta fasalto a matsayin mace ta gari, ko kuma a'a, wacce za a iya ta iya kula da gida, 'ya'yanta da shi kanshi mijin, kamar yadda ɗazu kika yi magana a matsayin duk inda ka ga namijin da ya samu nasara to ka tabbatar akwai mace a bayan shi, ma mahaifiyarsa ko kuma matar shi, kamar yadda ake cewa mace ma. Amma kin yarda da wannan maganar ita ma da ba a ci ake cewa irin in ka ga mace ta samu ci gaba akwai mahaifinta ko mijinta?
A akwai haka eh, saboda ina jin babu so da ba namijin da ke son Mace kamar sama da mahaifinta, sai kuma dan uwanta, wanta ko kaninta, haka yake zuwa. So amma kin gani, mace ta gari, na yadda in mace ta gari cewa ta mama 'ya'ya tarbiyyan ƙwarai, ta tafiyar da gidanta yadda ya kamata, kuma tafiyar da al'ummar aurenta, kin gane, mijinta, zamantakewanta da mijinta yadda ya kamata, to mace ta gari kenan.
Ita ce mace ta gari.
Na'am, ba da dai in tana da kuɗinta, alal misali, ta ga cewa 'ya'yanta na sa abu da ita uwa, tsakanin uwa da ɗa sirri ne, Allah kaɗai san shi, za ta iya ɗaukan kuɗinta ko nawa ne ta biya ma ɗanta buƙata. Kuma idan akwai kyakkyawan fahimta tsakaninta da mijinta, shi ma idan tana da shi ya zo da buƙatar hakan, za ta iya bashi.
Za ta bashi.
Wannan ban ga matsala akan shi ba.
Amina, wasu sukan misalta mace ta gari maza a matsayin wacce take iya jure wulakanci, duka, cin mutunci, cin zarafi. Shin idan mace ta jure wa idan mace ta gari ce, ko kuwa dai za ki iya kiranta da wani suna, ko kuma killa akwai wani abu na daban?
Eh, zan iya cewa ita dai kan wannan kan mace mai haƙuri, ba dai ta gari ba. Tabbas mace mai haƙuri ba dai ta gari ba. Saboda babu inda ya zo akan cewa mace ta jure wulaƙanci. Babu. Kuma ina son in ɗan ƙara da abin da Rukayya ta faɗa. Mace ta samu abin hannunta yana rage wulaƙanci. So ba wai in ta samu, ba wai yana cikin abin nan attribute in mace ta gari ba.
Mace ta gari,
Amma me, saboda rage wulaƙanci, gara ya zama na kida da naki, ba wai kullum ke kenan ki zauna ba ni yaro wani na son kaza, wani na son kaza. Za ki sa shi ya je waje ya je ya nemo wacce za su dinga raba responsibility.
Dan wata zaki ji an ce ai wannan mace ta gari ne, mijin ko ya bata ko bai bata ba tana zaune.
Mace mai haƙuri ita ce wannan.
Eh,
Ita ce wannan.
ba ta layin mace ta gari kenan.
Mace mai haƙuri za a ce.
Zainab, kana lafiya miji kama jibgakki. Ai, ba zai yiwu ba.
A to riƙa na ga kamar ki dai zaki iya jurewa, saboda a duniya ta kalle ki ta ce wannan tana da haƙuri, mace ce ta gari. Kin san wasu matan za su ce ai mun san Allah yana gani, kuma duniya ma ta shaida ni mace ta gari ne, duk irin wannan wulakancin da kamar na jure, ka da ke ni na jure. Sai mutane su ce ai wannan ya samo yar albarka.
Tabɗi jajam. Ina ni da kan ba ni da a da nake ba zan ma iya ba.
To amma shi kina ganin a matsayin shi namiji na gari zai zauna duk wannan cin zarafin da cin mutuncin ki masa, kuma duniya ta kalle shi a matsayin mace ta gari? Ko kuma dai akwai wani abu da zaki ga in mace ne ta yi shine abun kunya, in namiji ne kuma ana ganin tsayayyen namiji?
Yasa yana-
Dan akwai mata ma ƴan uwanki su zaki suna cewa ai tsayayyen namiji ne a gidan shi, domin tsoron shi ba take ji.
Ako ni ban gani wani abu kan matsayin namiji, a ce namiji ya kama tsauri ma family shi. Ban gani haka nan bai ma burge ni ba, ba ma namiji ba ne.
Kuma a matsayin mace ta gari kina
Ai namiji mai tausayi, ya san kima darajar mace. Kin gane, da family shi da ƴaƴan shi da darajar mahaifiyar shi da ko shine namiji na gari. Amma wani a ce boss, kaman boss haka nan yana hura hanci, yana ana ihu.
Don akwai inda na gwada ta rubuta. Ta ce ki tambaye namiji ya faɗa miki siffar mace ta gari, ki ji yadda ake lissafa miki jaka.
Eh, a Haka ne.
Tabbas.
Ba ƙarya bane.
Shin haka ne? Wato zai lissafa wacce in ta fara girki tun daga safe har dare kenan ko?
Irin pink lips ɗin nan, mace, kin gane, doguwa, irin ga shape.
To a halayya kuma wata ta ce zaki ji siffan yar aiki kawai, ko yar aikin mata a huta. Da wani zaki ji ya ce tsakar dare ma tana min sakwara.
Za ta iya
Ita ce mace ta gari.
Tashin hankali.
Sannan wanki na
Allah na tuba.
Ai kam.
A wanki kaka, ai wanki namiji ai sai mun wanki.
Amma da kina son zama mace ta gari, kina nufin mishi wanki ba alama ba ne na mace ta
Gaskiya kam.
A tsakanin Boxers zan wanke, singlet wannan zan wanke, amma wai kayan shi jeans ɗin shi ya sa fito ya da in wanke, a'a wallahi ba zan iya ba.
gari? Ko kuma sai dai a yi tare kenan.
A'a, ya dai kama da wajen wanki dai.
A'a, in ya kamata kila ke ma ki wankin, shi ma ya wanke miki naki kenan.
Kan ma kan mai ban mun na haɗa kai wanke ya biya abi a wanke.
Miji na gari.
Amma ya sa jeans in wanke jeans ba sai na hannu na, a'a wallahi ba zan iya ba.
Ah, to amma ai mace ta gari ake nema ko?
A'a, ai bai bari ga ki wani abu. Idan ana magana miji ko mace ta gari. Na gaya miki, sanin ke mutuncin kanki a matsayinki na mace. Ki kare martaban da Allah ya miki, neman da Allah ya miki. Kin gane? Kuma ki mutunta, in ki san mutuncin kanki, ki mutunta mijinki dole ne. Kin gane? Idan ki san kiman kanki, za ki kimanta mijinki. Kin fahimce ni? To shine ainihin abin da ake magana, aka ce mace ta gari, ba a ce yi masa wanki, yi masa guga, a'a, ki mutunta shi, ki martaba shi. Akwai na wani namiji ma akan san da yake miki da ke yake mai, wallahi zai ce kake mai abinci, bare shi ko kuma bare muku order abinci. It's not about the food, kin gane ne? It's about the ingredient that's attached to the food, kin gane? Ba wani abincin ba ne, kin gane? Idan son ya shau ya zauce a san ki, zai ce baby kake shiga kitchen, serious, bari mana order abinci ko mu je mu yi dinner, mu je mu yi kaza. It's not about the cooking that mace ta gari.
Shi ma namiji na gari kenan. Eh.
Ma shi ne ma mace wai abinci ba a shi mace ta gari ba fa. Ya tafi da mutuncin gidanki ne.
Mijinki ne, kisan mijin shi ne, kin bashi matsayin da Allah ya bashi a matsayin shi na mijinki. Shi ma in matarsa ce ke, ya baki matsayin da ya kamata a matsayin ki na matarsa. To it's one of the major things kenan cewa is when you connect, ku zauna lafiya. Ba wai a ce mun girki ke su bai ba zan yi wannan wanda da tiwon ke mu. No, aure ba maganar slavery bane.
Kila baki ba sai ce zan ce in samo mace ta gari. Ba aure kike yi ba, ba ladan aure kike yi.
Aure is not about slavery or entanglement ko jeopardy.
Not about Slavery.
It's about emotions. Aure is about emotions. Don so ne sa kika ya da kika aure shi ma ya iya dai aure ki. So dole akwai mutunta juna da ganin kiman juna. Idan akwai mutunci na, kin san matsayin wannan mijina ne, na san cewa haƙi idan yau ina so in tafi in samu lada da aljanna, Allah ya ji daɗi, ya mun da ya ji daɗi, ya ji daɗi, kin gane, in faranta ma Allah rai da ma mala'iku, in mai biyayya. Na san wannan mijina ne, Allah ya ɗora shi sama ne, kin gane, abin da san nashi ne, hurumin shi ne, yan kiyaye shi ma ya kiyaye na. But forget about the food, forget about the cooking. Wallahi it will be very rare maki abinci, because zai ka mutunta kina ganin darajar ki a as per wannan matar da kike maki maki. Amma ba a ci ba abinci ko wanki ko kuma abin nan bane mace ta gari, kin gane? Amma
Ba kuma ki jura dukan shi da wulakanci ki ai ta gari ce.
Sai sha Turawa alakuriya suna
samun ci gaba da Larabawa.
Haka ne.
Za ki ga cewa bature tsoho, tsohon bature, amma bai za ki ga da ke ziga-ziga da matarsa ko balarabin mutum, saboda me? Ya san cewa ita mace kwai ce, a lallaba ta, daraja ta. Ita she's just a material, ka zo ka huta ka shana, ka san darajar mace, kin fahimce? No, that's the fact. Ba wai ki zo ke tashi, assalamu alaikum.
Jikin ki na rawa ko Miji na gari ya dawo.
Yawa. To gaskiya Hausawan mu mostly muna da wannan matsalar nan, ba mu sanin kima me yasa na aure ta in the first place, me yasa na ɗauko ta gidan ubanta na aure ta in the first place. Sai ya ka san ka'idojin darajar ya mace kafin ma ka ce ka aje mace a gida. Haka namiji, mace, ke ma kina matsayin ki na mace, sai kin san ka'idoji na yau na tabbata na yi ready aure yau, wannan zaɓi na ne, zaɓi na ne, zaɓi na ne, zan kula, zan yi biyayya, zan ba shi duk gudunmuwa a matsayin na mace, zan yi kaza, zan yi kaza, kin gane ne? That is all. That is all abin da ya kunsa ke ni a tunanina a mace ta gari.
To a man Amina, duk da dai ba mu da lokaci sosai, a zan so in ji wani irin kira zaki ga maza, musamman waɗanda ba na garin ba, waɗanda suke cin zarafi ga mata, suke ganin kamar a duniya tana kallon su a matsayin su ne maza na gari, saboda ya isan ma gidan shi, dan shi a haka yake ganin, gani yake faɗin da yake yi da sauransu a shine alamar miji na gari, wanda killa wani ma yake ganin kai wani ya isa da gidan shi, miji na gari kenan. Wani irin kira zaki ga mazan da su kuma su ma matan?
Tabbas ma mazan zan ce su ji tsoron Allah. Abinda ba za ka so a yi wa 'yarka ba ko ƙanwarka ba ko mahaifiyarka ba, ba za ka so ka yi ma 'yar wata ba. Matan kuma, ba wai mazan ne kawai ke da responsibility zama na gari ba. Mace na da role sosai da za ta da take takawa.
Taka.
Har dai tarbiyya ba abin wasa ba ne. So mu dinga ƙoƙarin komawa makaranta, mu ƙaro ilimi kafin mu fara magana aure har ya kai ga ka haihu, saboda gaskiya akwai matsala. Mostly matan nan da ake aurowa, maza ba su ma tunani, ba su da, mostly matan ba tarbiyya. Kaga an auro mata ta haifi 'ya'ya gantsararru, ba ita kaɗai za su tsayawa ba, da gaske za su fita waje, al'umma su gani, wannan a ce kai Allah ya wadan 'yar wacce, dan wance, duk su. Ko kuma ki ga mace ta tashi da yawun safe ta fara dura yaro Allah ya isa, duk rashin tarbiyya ne. So matan ma mu koma mu koyi ilimi, ba mazan kaɗai ba ne za su tsayar da gida su. Namiji na fita biɗa, ke komin fitan da kike, kin fi kusantan ƴaƴanki.
Da 'ya'yanki.
So tabbas zaki dan sa ke ma kanki ƙasa ki koya. Wasu wallahi ba wai wani ilimin addinin suke da ba, amma me ɗan wanda suke da suna ɗauka, suna ɗan bibbi, suna sa tsari a gidansu. Ba wai da safe kawai a fara abu sai ka ce 'yan zaman bariki, kai da 'ya'ya kamar 'yan bariki, a zauna ana ta abubuwa. In kin tashi da safe kiwon 'ya'yan na Allah ya isa su, in sun girma sun haihu, me za su yi wa nasu?
Allah isa su ma, saboda su gani suke maybe abu mai kyau ne kenan.
To kin gani, shi sa ina kira gaskiya mata mu gyara, mazan ma Su ji tsoron Allah, abinda ba su so a yi wa 'ya'yansu ba, kar su yi wa 'ya'yan wasu.
Kuma su daure su zama miji na gari, su nemi na kansu.
Su nema, su nema, saboda in suka zo su charge su. A'a, tabbas, tabbas, babu mai son ya wahala. Ba zai yiwu a ce kafin aure ba ina using 14 Pro Max ko 15 Pro Max, in koma in fara riƙe 6 6 da ya kusa fita kasuwa ko ya ma fita kasuwa.
Haka ne, haka ne.
Kamar da ɗazu Amina ta ce zan kaɗe ɗiyan budurwa kuwa.
Na yadda, na yadda, na gane.
Idan kai kana ji na karfan tsayayyanta, to kaji idan tana riƙe iPhone 14 Pro Max ne yanzu, tun yanzu ka nema 15, in 16 na ya fito a ce Amina ce ta fara rikewa, 17 na fitowa a ce a hannun da aka fara gani.
Tabbas.
A Rukayya. Me za ki ce a ƙarshe, musamman ga irin mazan da za ki ga a ƙilla ka aure su a matsayin a wannan na ga miji na gari, daga baya kuma ya canza? Su kuma matan waɗanda da sun samu dama sai su mai da daman ya zama wani iri, suke ganin kamar sun samu wani dama ne na wulaƙanta mazan, saboda ƙilla ya yi ƙoƙari ya zama namiji na gari, ita kuma bari ta wulaƙanta shi saboda ta yi amfani da wannan daman san da yake mata da kuma yanayin shi da ta samu.
To na'am, mata dai, zan fara da kan mata. Mu ji tsoron Allah. Idan Allah ya baki dama a hannunki, maybe a ce mijinki yana da rufin asiri, ki taimake shi ya saki hakukuwan da ya kamata. Idan mutum ne baya yin zakka, ki kama sa shi akan hanya ya gane cewa to ga da zakka yake. In kana da kaza kaza ka ɗebewa a zakka ko wani abu ke ya zama da dai ya zame ma ƴan uwan shi, ya zame ma al'umma, ya zame ma abokan shi mutum mai amfani ma gare su. Idan har mijinki na da ke da kake ga kamar ke kaɗai ce zaki ci da ke da familin ki, ki tabbata kin sa shi a hanya yadda ko gaba Allah ne yau ki san cewa ya fita, ki ƙoƙarin ki aikin ki. Maza kuma, maza mutanen mu, ko kuma idan wani namijin bai da kuɗi, yana dan samu sai fara neman mace, yana wulaƙanta ta gida. Ta gidan na ita ta tsaya da kai da baka da shi. Alal misali, in hakan ta faru, ta yi haƙuri, ta jure, ta ba ma yanka tarbiyya. Duk kuɗinka, duk martabanka, ka kama ƙoƙari kana daraja wadda ka fara aure. Don wasu mazan a gaskiya kuna wannan abun. Da zaran kuka samu kuɗi, kuka ɗan haɗu da babe na zamani a social media, a TikTok, to fa ta gida fa ta zama fa kucaka. Ba a samu lokacin ta, ba za mu ta abubuwa ba, saboda bai ba ƙauye ya ci ba ta waye ba. A ƙauyancin da wayewancin ta baka 'ya'ya, tarbiyyatar da su, ta yi haƙuri da kai a babu da akwai, har Allah ya kaka matsayin da kake a nan. Maza, ku ji tsoron Allah. Haƙƙin Allah ya ɗora muku na iyalinku, Allah ya baku ikon saukewa.
Amin, amin.
Mata kuma haka ɗin, Allah ya shirya mu baki ɗayan mu.
Amin, amin. A to madalla, a masu sauraron mu, kun kasance tare da abokan, wato wai abokanan zan iya cewa ɗakin shawarar nawa, ko kuma in ce bakin nawa da suka hada da Rukayya Muhammad Dabo da kuma Amina Muhammad Sani, inda muka tattauna shin wane ne miji nagari da mata ke ikirarin Allah ya bani miji nagari, inda kowace ta bayyana ra'ayinta da kuma irin yadda take son ta ga mijin nata ya kasance a matsayin sa na nagari. Sannan mun yi magana akan ya ita macen za ta sarrafa kanta ita ma ta zamo mace ta gari. Mun ji bambance bambancen ra'ayi daga gare su, inda kuma a fatan a ƙarshe suka ba da shawarwari da kuma fatan alkhairi. To a madadin kowa da kowa, musamman ku masu sauraron mu da kuka kasance tare da mu a wannan shiri na Sarautar Mata, sunana Zainab Alkali Yar Baba da na kasance tare da ku, nake mana barka da, ko in ce barka da yammaci, domin yammacin ya fara shigowa, da fatan za mu wuni cikin ƙoshin lafiya. Na barku lafiya.